Ki magana da masu kallon mana.
A kai dai da yake ka zama musu suna ta neman.
Bako? To na zama kaman bako ko. Assalamu alaikum masu kallon, barkanmu da saduwa a cikin shirin Matasa a 360 na wannan rana, ko kuma in ce na wannan mako. Tare da ni Hajjaju. Kin ba su tsaraba kuwa?
Wani tsaraba na ni ka bani?
Ok, ba fa haji kika je ba, na tuna. To, sunana Aminu M Awal a cikin wannan shiri tare da
Hafsat Usman.
To, gaya musu abin da za a yi mana. Kin san daga tafiya na dawo ko?
Masu kallon mu, shirin Matasa a 360 na wannan mako ya yi tanadi musamman na abubuwan shaƙatawa da nishadantar da masu kallon mu don taya su murnar bikin babban sallah.
Babban sallah, babban sallah, babban sallah, lokacin da Hansai take fama da nama. To ki dai nemi Flagyl kusa da ke. Na san masu kallon mu su ma sun tanaji a Flagyl ɗinsu da dabino da sauransu.
Za ka gaya wa masu kallon mu inda ka tafi?
Eh, ai ni bana ɓoye in na tafiya, bana ɓoyewa, kuma masu kallon mu sun san ina na je.
Masu kallon mu, a wannan mako mun tanadar muku abubuwan shakata kamar yadda muka ce. A dandalin matasa na wannan mako kuwa muna tare da Nura, wanda aka fi sani da Belnur.
Bello.
Mun kuma tattauna da shi akan ya kamata dai mu bari ko tunda an ce gani ya kori ji.
Ya kamata ki bari kawai, mun tattauna dai akan dai matsalan ku ne ƴan ma au to shikenan.
A'a, kuma dai ka gani kuma ai kana ga musu.
Daga nan kuma sai muka tsallaka ina.
Sai a tambaya ne.
Ina za mu tsallaka eh mana.
Sai kuma nazarin waƙoƙi.
Inda masu kallon mu da dama suka yi ta aiko mana da saƙonni, suka yi ta roƙo akan cewa a dawo musu da Baffa Dogare, saboda wancan karan da aka sa musu sun gyagije sosai.
Ƙwarai. A'a.
To na san wannan karan ma su Sani Kwamfuta, su Zila Daini da yake tace hoton wannan shiri, shi ma zai gyagije kafin ya a tace a kawo muku shi a akwatin talabijin kamar yadda kuke kallo a yanzu.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
To sai kuma me?
Daga nan kuma sai ɓangaren matasa taurari waɗanda muke hasko muku, waɗanda suka yi gwagwarmaya suka sha ƙalubale, amma kuma hakan fa bai sa sun yi ƙasa a gwiwa ba sai da suka kai ga cimma burinsu a rayuwa.
Eh, sai da suka kai inda suke so su je. Ko da kin san ɗan adam idan ya ce yana so ya zama kaman wane, to in ya kai wane kuma sai ya ce kaman wane yake so zama.
Ƙwarai. A dama haka. Haka ma ake so kar ka idan ka zama kaga kai ma ka fi shi kenan.
Eh, eh eh.
To yanzu dai kar mu cika masu kallon mu da dogon surutu, sai mu bar su tunda mun musu alƙawarin nishaɗantar da su, sai mu bar su da abubuwan da muka tanadar musu.
Kina nufin ki ce yanzu ba nishaɗantarwa muke ba?
A'a, kar ka mun fassara.
To a masu kallon mu, mu tsunduma a cikin shirin ku ga yanda shirin zai zama, duk da cewa Hansai ta gama gaggaya muku abubuwan da za su faru.
Shirin zai kasance. Ni ban faɗa ba.
Ok, baki faɗa ba?
To masu kallon mu, a sha kallo lafiya. Masu kallon mu, barkanmu dai. A dandalin matasa na wannan mako babu shakka mun yi babban kamu da muna tare da Bello Nura wanda aka fi sani da Belnur, ma'aikaci ne a gidan Freedom Radio. Barka da zuwa filin Matasa a 360.
To kiwa barkanki da wannan lokaci.
To Malam Aminu, kai ma zan iya cewa barka da zuwa.
A'a, sai dai ni ma in ce mai barka da zuwa daga muryar jama'a.
Haka yake Malam Aminu. Gaskiya ne.
Eh, masu kallon mu, kun saba jin muryar Belnur a kafan yaɗa labarai kenan na rediyo.
Mhm.
To yau ga ka kuma ga mu.
Gaskiya ne.
Na san ba wannan karan ne zuwanka na farko gidan talabijin na Arewa 24 ba.
Alhamdulillah na taɓa zuwa.
To ganin gabatowar sallah muka ga ya kamata a ce filin nan ta bawa matasa dama don su faɗi abin da suke tanadi ko kuma abubuwan da suka ƙunsa ko kuma suka tanadarwa wannan sallah. Don haka muka gayyato Belnur tunda yana mu'amala da matasa kuma zai iya aron magana da yawun bakin su.
Mm.
Don mu ji yanda irin wannan babbar sallah da ta gabato, wani tanadi kake ganin matasa sun yi wa wannan sallah.
Kin san in sallah ta taso akwai ba abin da ya fi shiga ran matasa musamman mata, ɗinki.
Mm.
Ko haka ne Aminu?
Mm, gaskiya ne.
Za ka ga suna so irin su yi shiga su burge dan na san ni na sha faɗa.
Mm.
'Yan matan wannan lokaci dan samari suke
Su burge ku samari ko?
Mm.
kwalliya. Za ka ga ai yawa to dan
Dan ku ka ce kawai dan ku.
A'a,
mu.
Yawwa.
ai da tambayar ka zan yi.
Eh.
Tanadin da mata suka yi ma samari, wannan tanadin da aka yi ma sallah.
Shine ɗinki. Dama yawanci za ki ga a yi ɗinki wanda yake da dama a cikin matasan zai iya yin layya.
Mm. Mm. Mm.
Wanda ba shi da dama sai dai ya haƙuri, sai dai ya je ya ci nama a wani gurin ko ya jira a gidansa a bashi, a gidansu ga mara.
Ko na gida, gaskiya ne. Wanda ake kakkasa wannan a ce ga naka.
Yauwa shi dai ka gane wanda ake eh.
To tun da ka taɓo mata, ba ɗinki kaɗai ba, akwai ƙunshi, akwai gyaran kai, da gyaran jiki.
Mm. Mhm.
To tunda mun ji na mata, sai mu ji na maza.
A nan matan wai an gama ji?
Na maza ma?
A'a.
Eh mana, ai ɗinki ne.
Akwai wani fa, akwai wani bleaching da na ga mata sun fara yi yanzu, sai ga an je an saka mace a cikin wani abu kamar ɗaki ta ƙona ta.
Eh, dryer, dryer ko?
Me ya kai ka gurin?
Eh?
A ina kuma ka gani?
Ka je ka gani?
Ni ban san sunan abun ba. A na dai abun nan. Ban abun nan ba amma.
Ok to. Na san dai suna son, na san dai suna sa eye shadow ko?
A'a, ka dai abun nan ɗin dai a bar shi a haka.
Eh, wannan ƙyalƙyalin ka gansu kaman, kaman, kaman gasu nan dai gasu nan.
Eh, na ido yawa, eh, sa jan-baki. Kuma za ka ga wani lokacin har fara'a suke yi irin wai don ka dai gane.
Kuma kwanaki na ga wani wajen gyara irin wani wajen makeup ne.
Uh-huh.
A wani waje da na je. Ni da farko kafin a gama, kafin a yi mata makeup ɗin, tana da, bata da hanci.
Eh. A'a, ban gane wannan.
Hancinta kamar mota ya bi ta kai.
Sai ya tashi?
Amma ana gamawa sai na ga hancinta har ya yi tozo.
To ko kishi kuke yi ko ba a muku?
To ka san shiyasa aka ce, bari ki ji shi sa to.
To bari in baka labari, maza ma yanzu an fara ƙara musu hanci da ido da gira in suna so. Ko in gaya maka sunan gurin?
Eh, a'a bana so.
A'a, bashi kawai.
A'a, to shikenan, tunda kun tsorata a bari.
Bana so, eh, bana.
To yanzu bara mu ji na maza, maza kuma me kuke wa sallah tanadi?
Ka san wani abu? Ɗinki ne, mu maza ɗinki ne kawai ko Malam Aminu?
To ni ɗinkin sallan ma,
Ɗinki ne kawai. Kuma ni ma wani lokacin bai dame ni ba ai.
ni ɗinkin sallan ma bara ita ta taimaka ta ba da kuɗin ɗinkin.
Taimaka?
Yadin dai na siyo.
A bara muka ce mai shirya shirin ya taimaka ya ba mu yadi ko babu kuɗin ɗinki.
Shi ne a jikinka kenan yanzu?
Amma dai ya baka?
Ta sha, ai mai shirya shirin bara gajeren wando ya saka da sallah saboda tela ya mai iskanci.
To bari mun taɓo irin yaudara ko kuma in ce irin saɓani da ake samu a gurin ɗinki.
To. Eh wallahi.
Me za ka iya cewa game da haka?
Kin san wani abu? Na sha faɗa teloli suna ja kansu aiki. Irin ka san ba za ka gama aikin nan da wuri ba. Sai ka je ka ɗibi aiki, ka ɗibi aiki, ka kwana kana yi. Ka san suna yin wani abu sai a ringa canjan shago.
Eh, eh, bana nan, eh.
Kai ka dawo shagon ni in koma shagonka. In an zo a ce bana nan. Ka gane? To haka suke. Kaga kuma bai kamata ba. Suna sa 'yan mata kuka gaskiya.
Wannan
Mu samari ba ma
A'a.
yaudara ce gaskiya ne.
kuka.
Ai ba mata kaɗai ba, maza ne suke fita sallah don su ya zama dole su sa sabon kaya don sunna ne in za su je
To ai kuma mata sun fi yin kuka ko ba haka ba Malam Aminu?
Gaskiya ne.
masallaci.
Yanzu idan dai sallah ta zo ba mace ɗinki za ki ga har kuka take.
A'a.
Namiji ko ba zai yi kuka ba.
Wannan dai maganar naku akwai
Kai akwai fa,
Sai dai yara, sai dai yara.
son kai a ciki.
akwai wani abokina yana nan gidan sunan shi Nomis G.
Eh, eh, namiji ba.
Bara ka san yana ɗan matsalan i'ina idan aka ɓata mai rai da suka haɗu da wani telan shi.
Eh, eh. Ya masa.
Eh, telan nan ya dinga ce mai gobe jibi, gobe jibi, gobe jibi.
Kawai sai haƙura.
Nomis G da ƙyar dai na raba shi da telan nan yana so ya fasa ma telan baki.
Kuma bari ki ji wani abu. Kin san ni a gurina na hana samari su yi budurwa lokacin sallah. A to ai wannan ne rikesin suke.
Eh, me yake faruwa?
Rikesin ne. Ai sai bayan
A'a.
Na san
sallar.
A'a.
fa 'yan mata suna nan sun sa maka ido.
A'a. A'a.
A to ai zancen
Ai
Wallahi su daina ji.
gaskiya ne.
dakata mu ji.
Sai bayan
Za ka sa su daina sauraron
A'a,
sallah in ka je.
shirinka a Freedom Radio.
na ƙi.
Kar ka
To shikenan.
Idan ka ce maza su daina samari ko su daina 'yan mata
taɓo su da yawa.
Eh,
ranar sallah, su ma matan ba kullum mazan suke ba ranar sallah.
Ai dan mazan suke fitowa kan titi ba inda za su je sai a ringa tafiya ana zagaye unguwa, ka gane? Kuma sai an sa takalmin nan mai ƙara saboda in ka zo wucewa ka ɗan ji a sa turare mai ƙanshi.
Wanda ake ce mai ko a tsikar duniya ne ko me?
Ka dai gane dai shi dai
To
Kwas-kwas.
eh kwas kwas.
duk dai wannan abun da kuke taɓawa duk mazan ne suke jawo haka.
Wanda idan namiji ya ji sautin takalmin sai gaban shi ya faɗi.
A'a.
Eh, dole ya juyo ya ga meye.
To ba ƙaramar sallah ba ma bara ba ne, ƙaramar sallar nan akwai wata ina jin wataƙila tana wurin nan amma bata wurin da tana cikin gidan nan.
To. Tana da eh, eh.
Kana ji? Da na ganta da sallah ban gane ta ba.
Ta sha makeup.
Washe ana gobe sallah mun zauna mun yi rimi-rimi da ita.
Eh. Eh.
Amma ranar sallah muka haɗu a hanya sai da na wuce ta ce baka gane ni ba?
Ta sha makeup.
Ce ban gane ki ba.
Shi sa na hana matasa.
To kai a ganin ka me yasa ta yi haka?
Eh, saboda da ɗan hankalin samari
Ta ja hankali kawai. Kuma ka san wani abu me yake faruwa? Ka san sallah ta zo akwai sa ran a ba su barka da sallah. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara
eh,
Eh, kuma yanzu abin da ake fama da shi rowa.
ba rowa ba ne ba.
A'a, maza suna da rowa. Ai dan ka kyautata wa mutum ba wai dan an roƙa ba ne ko wani abu.
Mata suna da son banza.
A tsakanin kai da kanka ka ga ya kamata a ce ka kyauta. Ai kyautatuwa yana da daɗi.
Bari ki ji.
A'a.
abin da da ban yi niyyar goyon bayan ka ba.
Yauwa goyi bayana.
Amma tun da dai ta, ka gane?
Eh, ta zo ɓangaren
Ai dama a Hausance dama an ce da mai kwaɗayi da mai rowa tafiyarsu ba su ɗaya ba.
ba za su tafi daidai ba.
Sai dai an haɗu sai a ɗan gwabza sai a kauce.
Gaskiya ne. Kuma
To ina ganin wannan kaucewan shi ne samari suke yi saboda mai kwaɗayi, ka san shi mai kwaɗayi ba shi da zuciya.
eh ba shi da zuciya.
To haka za ka ga su ta yauƙi su ta waye amma ana zuwa maganar barka habawa ne kaza kaza waye.
Ai bari in gaya maka wata magana. Ka gwada.
Idan da da mutunci da kuma girma da ɗaukaka ba sai an tambaye ka barka da sallah ba.
Eh, eh. Bari ki ji wani abu. Yanzu idan misali ka je zance.
Eh,
In ta ji shiru to gama.
A'a, tsaya bari in gama da Aminu. Kai to a bar zancen, ina jin ka.
Yanzu misali in kika je, in mutum ka je zance aka yi hira ta awa ɗaya ta ji shiru ba ta ga ka zura hannu a aljihu ba, za ka ga an ɗan fara canja ma fuska.
Eh.
na fara jin bacci.
A to kun ga kun kauce kan magana kenan wannan kuma a'a.
Wallahi ana jira na zan fere dankali. A'a, wai su jira take ka bata, ka gane?
A'a.
Misali in ka ce baka bata ba, in ka kira waya ba za ta amsa ba.
Allah sarki ni ka san ma da yake lokacin ma da na samartakan nawa ni bana iya zuwa zance.
Eh.
Idan ka je
Waya kake yi?
Idan na je, ka gane?
zance, kana ji Bello?
Eh, eh,
Idan
Idan ka je zance kuma ake tsammanin ka sa hannu a aljihu ka bayar, ya ƙunshi abubuwa da dama.
eh. Mhm. Eh.
Da a'a, da farko ya ƙunshi akan wani tafarki kuka fara wannan soyayya.
A'a to me yasa za a ce in bayar? No, ba ni ai ban ce Malam Aminu sa baki.
A'a, mm. Idan a'a, babu maganan sa baki akan wannan harka.
Ni ban fa ce kowa ba fa, ban ce kowa ba. Kar
kan sa baki.
A'a, kar ka sa baki.
ki ja min aiki, kar ta ja min aiki.
Na yi shiru.
A'a, ai ina so in maka dalla dalla ne don na riga ka irin ka ma gama magana.
To. A'a
Ya saki jiki ko?
Mm.
ni bana ɗaure kin gane ban ce wai maza 100% suna daidai ba.
Mm. Au.
Amma abin da nake faɗa shine maza sun fi mata gaskiya.
A cikin ɗarin ma babu 50. Ba ma wai ɗari bisa ɗari ba.
Sai dai a'a maza a ɓangaren gaskiya suna da 70. Kin gane mata kuma suna da 30 ɗin ko ba haka ba?
Wannan zance ne da zai ajiye mu har gari ya waye.
To.
Ba maganan 50 ko 70, bari dai mu koma kan batun sallah da irin tanadin da aka yi wa sallah.
To shi kenan. To.
Ka ce maza ɗinki, mun kuma yi magana akan irin faɗi tashin da ake yi da teloli.
Ɗinki gaskiya da layya haka eh. Kuma dai ɗinkin ne da kwalliya eh.
Shin sai kuma wani irin tanadi ko kuma wani irin ɗabi'a ake buƙatar matasa su kasance da shi lokacin sallah?
To yanzu kin ga misali in aka yi sallah yau, so za ki ga daga ranar yanayin shiga.
Mm. Mm.
Kin gane shigan mu ta matasa. Ni ina yawan faɗa, ni ban ga burgewa a matsayinka na bahaushen mutum.
Mm.
Ka gane? Ka je ka yi wani aski, ka sa sarƙa da wani
Mm.
Balat wai da ake ce ma aski ko mene?
da wani takalmi, ka sa wani ƙaton glasses kana tafiya a kan titi.
Mhm. Yeah.
Kaga kuma sun yi ƙungiya fa.
Mm.
Mm.
Ni abin da nake tunani shine ka sa manyan kaya kamar yadda Malam Aminu ya shiga nan. Ka ga yanzu duk inda za ka je ba za a baka aure ba ai ko?
Da kaɗan fa shiga ta ta fita ko?
Eh misali shine duk inda ka je neman aure za a baka. Amma idan ka je kai irin wannan shigar,
A banda bincike kawai sai a ɗauka a bashi don kawai ya sa irin waɗannan kayan.
a'a yanayin shigar shi ai tun daga nan za a fara da yanzu ma ya je.
Ai da gani na kin san cewa ban yi kalan.
A'a, a bar maganan kawai a gurin.
Kamile. To kin gane?
Eh.
To su kuma 'yan mata su ma kukan da ake tai da su kenan.
Mm. Mm.
Shiga, shigar su, shigar su, shigar su.
Mm.
Na rasa ni abin da nake faɗa musu shine misali duk namijin da ya kula ki kina yin wannan shigar to a ƙarshen ƙarshewa dai ko ba aurar ki zai ba.
Mm. Mm. Okay.
Na tabbata. Wataƙila saboda wannan shigar yake kula ki.
Amma Bello, bari in ɗan yi mana wani abu.
Mm. To.
Ka san maza fa ba su ma cika, ko da yake ban sani ba ko ni ne
Eh,
Mm.
bana so.
eh.
Ni ban cika son, ko kuma in ce maza da yawa, na san wataƙila kai ma haka, ba su cika son su ga mata sun shigan banza ba.
Eh, ba su cika. Mhm. Shine nake gaya maka.
Abin da yake faruwa, akwai wani abu wanda na gaske ne, wata mata ta kai ɗinkin ƴarta.
Mhm. Mhm. To.
Sai telan yayi, sai irin yayi shi da a mutunce.
Eh.
Sai ta je ta ce telan ya rage.
Me yasa zai haka?
Da ya rage sai ya ce a barshi haka, sai ta ce a ƙara ragewa, yarinya ce fa.
A ƙara ragewa.
Yarinya 'yar shekara 18 tana cewa wai yarinya ce, in bata sa kayan nan ba waye zai ganta?
To ka ga nan iyaye sun ba da gudummawa kenan ta nan ɓangaren.
Kaga iyaye suna ba da gudunmawa
To wato
Mhm.
wajen ɓata.
har sallah ma ya kamata a ce iyaye sun zama suna kula da irin fita da kuma.
Gaskiya kuma Hafsa bari ki ji wani abu.
Gaskiya ne.
Wani lokacin za ki ga yara sun ce za su je guri ba za a tambaya ba ina za ku je ko kuma yaushe za ku dawo.
Mm. Mm.
Da sallan nan ana amfani da wannan lokacin a ringa zuwa gurin irin abubuwan da ake wanda ba su dace ba. Irin za ka je an je rawa a haɗu maza da mata a yi ta
Wajen sheƙe aya.
Mm.
rawa. Yarinya ta fita daga gida wataƙila za ta je gidan antinta ne.
Eh, ka san a mafi akasarin lokuta idan aka ce maka lokacin sallah ne, zaka ga kamar an yi sake, an yi sake tunda an
Kaga kin gane? A je party, An saki jiki yauwa.
Ba za a ce ina, ba za a ce ina Hassatu za ta je ba, ina
san duk a cikin sallah ne, yawo ne, ziyara, eh.
Eh na,
Hansai za ta je ba.
Ai ni ba sai an tambaye ni inda zan je ba don sai na faɗa zan tafi.
eh.
A shi wai misali nake yi.
Yauwa to amma ka ga misali muke ai kin gane?
Eh, to ai ka
Misali.
A'a.
kira suna ne.
A'a, Hassatu nace, sunanki Hassatu.
A to ai misali ne ai.
To masu kallon mu kun ji wai sunanta Hassatu.
To,
Kin tashi daga Hafsat kin koma Hassatu ko?
Aminu, a bar wannan magana.
To shikenan, mu ci gaba da
To dai wannan shine magana gaskiya abin da bai dace a ringa yi ba kenan lokacin bukukuwan sallah.
Dan na san akwai wani lokaci ma irin idan ka je kamar a da haka, zaka idan sallah ne ma ba ma kama abun kamar a ce a kula da addini ko zaka ga sallah, ai sallah ne kawai ba a bawa irin wani abu dama, duk dai a cikin sallah ne akwai irin daman da kake da shi da bayan sallah baka da shi ko kuma kamun sallah
Mm. Mm. Eh wallahi. Lokacin sallah yayi a ƙi
Gaskiya.
baka da shi.
a samu lokaci. Sai ki ga misali irin abin da ake haɗawa yaushe za mu haɗu da budurwa sai ka ce ka bari sai da sallah.
Mm.
Eh, sai ran sallah.
Ka gane? Ya yaushe za mu haɗu? Ka bari sai da sallah. Wato ana nufin wannan lokacin sallah lokaci ne ba wani eh ba a takura miki a gida,
Sallah, eh, wani keɓantaccen lokaci ne da babu doka.
Mm.
Eh,
ba wani abu za ki iya zuwa ki abin da kika yi za ki a wannan. To kaga ya kamata gaskiya mu kula sosai mu musamman matasa saboda mu muke da rayuwa a nan gaba.
Mm. Mm. Mm.
mu kuma musamman mu dattawa.
Me eh ku dattawa
Masu kallon mu, ni ina
Lallai har
sai ku ringa kula.
wakiltar dattawa ne a wannan shirin.
na san masu kallon mu sun yi dariya.
Ai duk wanda ya ganka ya san ka dai gane ai.
Na ya san me?
A shi kenan abar magana kawai.
A'a, dai to masu kallon mu, yadda hirar ta kasance kenan a dandalin matasa na wannan mako.
Mm.
Da fatan mun nishaɗantar da masu kallon mu kuma sai da in ce a yi sallah lafiya.
Mm. Mm.
Alewa, alewa.
Assalamu alaikum. A taƙaice dai ni dai sunana Abdullahi Aminu, to amma an fi sani na da Baffa Dogarai. Kuma a takaitaccen tarihi na, na yi makarantar primary school Gidan Sarki Ƙofar Kudu. Bayan nan na tafi secondary school Gwale GS Goba. To bayan nan na gama karatu na tafi FCE Kano, na yi diploma a can. To ga kuma karatu na Islama an samu daidai gwargwadon abin da aka samu, sannan kuma aka samu kai a cikin irin yanayin da ake ciki haka na sha'anin yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To gaskiya dai wannan sha'anin ba irin kamar tsinta na yi a sama ba haka. Akwai lokacin da muna makarantar Islamiyya, makarantar dare ta Islamiyya haka. To akwai ɗalibai a ƙasan mu ne ɗalibai, to aka yaye mu aka ba mu aji muna koyar da shi. To akwai wani malamin mu ana kiransa Malamin Tari. To Allah ya dan bashi fikirar da yake rubuta kasidu ya ba ɗalibai mata haka. To idan suka zauna suna yin reading ɗin abin da yake koya musu, to wani lokacin suna ɗan ɓata masa rai akan al'amarin. To kuma da ke nima Allah ya ɗan samun shauƙantuwa da abun. To yanda yake karanta musu ba ni ake karanta ba, amma yanda ake karanta musu ya haddar. Ba sa yin haddar kamar yanda yake so, amma ni ba ni ake karanta ba, amma in na zo washe gari zan ba shi haddar da fiye da yanda yake buƙata ya samu daga gare su. To haka ya kula da cewa ina da sha'awar in yi abin sosai da sosai. To sai kasance idan irin za a fita ziyara ta maulidi haka, idan ya kira matan haka an dan samu matsala ta ɓangaren su, yakan kira ni ya ce ka zo a tafi maulidi kawai. Sai kasance idan an je maulidi ma ba a fiye son ma a ji kasidin a bakin matan kamar yadda ake so a ji daga gare ni ba. To hakan ya sa ya ƙara min ƙarfin gwiwa, da kuma uban gidanmu Malam Kabiru Dogare shi ma ya ga irin halin da ake ciki. To yayi tunanin yaya za a yi a dafa sabgan na a fara harka ta majalisi kawai, ba wai a tsaya iya ziyara irin ta lokacin maulidi yayi ba, a tsaya kawai a maulidi tunda akwai kasidu da dama, a tsaya a yi majalisai sosai. Na'am, to akwai abokan da muke mu'amala da su ta harkar koyarwa a makaranta. To irin ya kasance idan za a je ziyarar, tun lokacin da matan suke zuwa ko kuma ni in ce nake zuwa, su suke ɗaukan bandiri su buga. To wasu daga cikin matan suna amishi. To akwai a yara ƙanana ma ɗaliban makarantar akwai yanda su ma maza ne suna da irin san su ma su yi abin haka. To idan irin aka tafi tare da su, su suke amsa mazan in ma waje yayi nesa ba a san matan su ji. To kuma wa'inda irin ake tare da su a yanzu haka har aka kai wannan gacin da ake kai, wa'inda ake tare da su tun talatali tun a can baya har yanzu su ne wa'inda suke dafa ake sabga. Ga su kuma yanzu a cikin ayarin gashi mun kai kusan mu 40 wa'inda ake sabgar gaba ɗaya. In dai za mu yi analysis ɗin kanmu mun kai mu 40. To kuma duk wa'inda aka taso ne a irin wannan tafiyar gaba ɗaya, halin da aka samu kai kenan, alhamdulillah. To gaskiya dai lokacin da na fara yin kasida, akwai wata kasida da na rubuta, akwai wata rana, kamar kasida tana magana akan ranar tashin alkiyama ne da kuma irin yadda Allah zai nuna girma na ma'aikin Allah a waƙar. To abin da waƙar take nuna kenan. To gaskiya dai sakin wannan waƙar dai ita ce waƙa ta farko da na fara yin ta. Haka idan na yi ta haka in ji ta fita haka ana taimun waya ana tambaya ta an ji waƙa kaza an ji daɗi. Dan ban taɓa yin waƙar da na yi ta haka na sake ta in ji ta fita har ta zaga garuruwa ma ana jin ta ana yin waya daga garuruwa. To sai a wannan waƙar to mutane sun ɗan shauƙantar jin waƙar. To ana yawan yi min waya a ce an ji daɗi tafarkin irin wannan waƙar da aka ji an yi wa shugaba. Yawwa, to gaskiya na ji daɗin hakan sosai da sosai, saboda abin da ya sa na ji daɗin hakan irin muƙamin da aka taka a kai. Sha'ani ne na annaba ake yin sa, to an taka muƙami mai ƙarfi a kai. Kuma yanzu ga shi waƙoƙi duk waƙar da aka yi, waƙar da baka yi ta ba ma a wajen majalisi in ka yi ta ko da minti 2 ka yi ta, to akwai wanda a wajen majalisi suna ƙoƙarin ya za su same ka su ce da Allah zai a buga waƙar nan. Idan muna tunanin idan aka buga tan Allah za ta samu ɗaukakar da za a yi mamaki insha Allah. Yanzu na buga waƙa yau na buga ta na sake ta gobe, in Allah da ba za a yi sati ɗaya ba sai waƙar ta bar garin nan insha Allah. To a haka ina yin farin ciki gaskiya da wannan. Akwai wanda za ga sun rubuta waƙa su daɗe ma waƙa iya su isu za a yi ta jinta. To amma ni ban taɓa ɗaukan waƙa na kai irin midiya haka a sa dan a yaɗa duniya, sai dai in na sa ta a waya kawai na sake ta haka za ta yawo. To a yanzu irin garuruwan in na ce ma ga irin garuruwan da aka san waƙoƙi na gaskiya yanzu in na gaya ma na takaita ma gaskiya na yi ƙarya wallahi. An samu abubuwa sun ci gaba gaskiya sosai alhamdulillah. Gaskiya dai ni burina a wannan harkar dai har ila yau matanadi dai duk sanda ne sallah ina gaya wa Allah, Allah kar ka canja min aƙida da kuma irin tafarkin da nake kai a yanzu. Bana buƙatar a ce Allah ya kai ni wani dogon shekaru a ce na bar wannan lamarin har Allah ya karɓi rayuwata. Ina so akwai irin mutanen mu da muka zauna haka muna hira da su, irin ina masa maganar mutuwa haka, ina yi masa hira akan mutuwa haka, ce ina sha'awar mutuwa ne, in ce a ba sha'awar ta nake ba, amma kuma ina so a cikin lokacin da nake sha'anin gudanar da lamari na manzon Allah ce Allah ya karɓi rayuwata. To kin ga babu wani lokaci da za ci na kiyas cewa kaina nan da shekara 5 ko zan bari ko kuma zan taka wani mataki ko zan tafi wani abu. A'a, ina so gaskiya jiddin wala irin Allah Ubangiji ya banni akan tafarkin da nake kai har na koma ga mahalicci na.
To gaskiya dai shawara ta ga matasa abu ɗaya ne, a tashi a nemi ilimi, a yi karatu. So dukkanin abin da za a yi a rayuwa, ko na harkar Islama ko na harkar boko, duk abin da za ka yi a rayuwa sai da karatu, sai da ilimi. Ilimin sai ka haɗa biyu, sai ka haɗa na boko da na Islama. Duk abin da za ka yi idan babu ilimi a cikinsa gaskiya ba zai tasirin da kake so ba. To gaskiya matasan mu dai ina so in ja kunnensa akan gaskiya a tsaya a yi karatu yanda ya kamata, sannan kuma irin wannan tafarki na manzon Allah ya tsaya, a tsaya a jajirce a kai, a tsaya a jajirce sosai da sosai akan sha'anin annabi da gaske. Yawwa. Shana Tijjani na tabbata waliyan Allah ne, shi Abul Abbas ban gaya shi a masu karamar ba sai.
Yana Tijjani.
Na tabbata waliyan Allah ne.
Ya Bala Abbas ban gaishiya masu karama ba.
Eh, Rabbi kai ta salati abun al'amin hasken kyawawa, wanda ka bai ma alfarma da ikonsa ne na ka motsawa. Ni shi na riƙewa da shi ne maduban dubawa, ina kamar maulana ban gaya shi a masu karamar ba sai.
Yana Tijjani.
Na tabbata waliyan Allah ne.
Ya Bala Abbas ban gaishiya masu karama ba.
Eh, shahana Tijjani na tabbata waliyan Allah ne. Shi Abul Abba mai bayani akan addini ne. Kaɗan cikin lamarin masamai naɗi ga duka wali ne. Ina kamar maulana ban ga shi a masu karamar ba sai.
Yana Tijjani.
Na tabbata waliyan Allah ne.
Ya Bala Abbas ban gaishiya masu karama ba.
Eh, shahana Tijjani na tabbata waliyan Allah ne. Shi Abul Abba mai bayani akan addini ne. Kaɗan cikin lamarin masamai naɗi ga duka wali ne. Ina kamar maulana ban ga shi a masu karamar ba sai.
Yana Tijjani.
Na tabbata waliyan Allah ne.
Ya Bala Abbas ban gaishiya masu karama ba.
Eh, tun yana ƙaramin masa Allah ya bayyana masa aikinsa. Tun yana ƙaramin masa Allah ya bayyana masa aikinsa. Ya gane wane ne shi, sannan ya san ina alƙiblarsa. Ya san salatul fati, sannan ya ce da mu karmi wasa. Ina kamar maulana, ban ga ya shi a masu karamar ba sai.
Yana Tijjani.
Na tabbata waliyan Allah ne.
Ya Bala Abbas ban gaishiya masu karama ba.
Eh, tun yana ƙaramin masa Allah ya bayyana masa aikinsa. Ya gane wane ne shi, sannan ya san ina alƙiblarsa. Ya san salatul fati, sannan ya ce da mu karmi wasa. Ina kamar maulana, ban ga ya shi a masu karamar ba sai.
Yana Tijjani.
Na tabbata waliyan Allah ne.
Ya Bala Abbas ban gaishiya masu karama ba.
Lale da shana Tijjani.
Na tabbata waliyan Allah ne.
Lale lale da Ni ba.
Rabbana lawa ka gafarta mini jalla ba dan ni ba.
Allah ka ƙara salati gunsa Muhammadu.
Jalla ba dan ni ba.
Da babu misali kai Muhammadu.
Jalla ba dan ni ba.
Wannan da shi ne zamto sarkin zuciyata ba dan ni ba.
Rabbana lawa ka gafarta mini jalla ba dan ni ba.
An san mutu ƙirji na ƙasa hannunka.
Jalla ba dan ni ba.
Fuskata ya ɗan ƙasa hannunka.
Jalla ba.
Da kai Annabi Muhammadu. Lale lale da kai, lale iya nabiyil auliya'u, lale iya nabiyil asfiya'u, taka a daidai nabi murshidi, taka a daidai nabi adali, kai ne ɗayan mai kalma ɗaya, kai ne ɗayan mai tuta ɗaya, Annabi Muhammadu, kai ne ɗayan mai sarki ɗaya. Ba dan ka ba annabi da ba yi mu ba, ba dan ka ba annabi da ba so mu ba, ba dan ka ba annabi da ba ba mu ba, ba dan ka ba da ba za a bi mu ba, ba dan ka ba da ba za a so mu ba. Jibril ma an yi shi a dan ka ne Annabi Muhammadu, Mika'il ma an yi shi a dan ka ne, Azra'il ma an yi shi a dan ka ne, Israfil ma an yi shi a dan ka ne. Lale lale da kai.
A yau shirin Matasa a 360 ya halarci wani muhimmin taro waɗanda matasa suka shirya domin matasa, kuma don a nuna wa matasa cewa da kaɗan da kaɗan ake farawa har ya zamanto abu mai girma. Wannan shiri da kuka gani shiri ne wanda aka shirya domin a nuna ɗinke-ɗinke da kuma su masu ɗinke-ɗinken su nuna irin samfurin ɗinkunan da suke yi domin matasa su amfana kuma su gane cewa ana iya sa kayayyaki iri-iri ba tare da an nuna tsiraici ba. Kasance da mu a cikin wannan shiri namu na musamman na Matasa a 360. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
So za mu so mu san sunan malaman da kuma takaitaccen tarihinta.
Ok to, ni sunana Hauwa Liman. Ni ce fuskar sabon brand ɗin kayan nan, ko in ce layin kayan nan wanda ake ce ma Africa Abaya by Mami. Ni haifaffiyar garin Daura ne a cikin jihar Katsina da ke nan Najeriya. Na fito daga gidan late marigayi Altina Liman Muhammad Daura. Mahaifiyata kuma Hajiya Hadiza. Na yi karatuna na primary a garin Kaduna, Katsina, na kuma gama a garin Daura a Model Staff School kenan. Daga nan na tafi Federal Government Girls College Bakori, a nan na yi secondary school ɗina. Da na gama sai na zo nan Jami'ar Bayero da ke Kano, na karanta tattali, economics kenan. Da na gama kuma, daga nan kuma sai na yi masters a development studies. Harkokin ci gaba, shi ma. To daga nan ina aiki a wata parastatal, wata ma'aikata ta gwamnatin tarayya. Daga nan kuma sai na yanke shawarar cewa ya kamata in pursuing ko kuma in yi chasing dreams ɗina, saboda na kasance ina sha'awar ɗinke-ɗinke tun ina 'yar yarinya ta. Na fara daga irin canza kayan sallah nan an mana, ki ɗan canza style da kanki, irin har sai ki ga 'yan uwa ana dariya, a bana bata canza kayan sallanta ba. Da haka na fara. Ina da sha'awar ɗinke-ɗinke, in yi abu daban, in ga ya fito, in haɗa wannan, in haɗa wannan. Daga nan na fara ina ma kaina kaya, ina yi a gida. In na yi sai mutane su ringa sha'awa, a Hauwa, ina kika yi wannan, ina kika sai wannan, sai in ce ai ni na yi. To na fara ma 'yan uwa da abokai. So daga haka sai na zo na fara abaya, na yi abaya ɗaya, biyu haka. Ina sha'awar abaya saboda za ki rufe jikinki, ba ruwanki da gyale. To kuma sai na ga an fara yin na Dubai ɗin nan mai atamfa. To ni kuma gaskiya ban cika son abu mai ƙyalƙyali ba. Ina son abu wanda bai cika ko ina ba. Sai na fara nawa. Na yi ɗaya, na yi biyu, na yi uku. Sai a ringa ina kika siya, ina kika siya, ana so. Sai na yanke shawarar to abu mafi sauƙi bari in fara. To kin ji yanda aka fara Africa Abaya by Mami, wanda na fara shi a Nuwamban 2013.
Kenan yanzu za a iya samun shekaru 2 kenan da fara wannan harkar.
Cika ba, amma dai na kusa.
To a yanzu kin gama yadda kika fara, za ki iya gaya mana Yaya kika fara har izuwa yanzu, wane matsayi kike a wannan harka ta ɗinke-ɗinke? Tunda har kin ce kina da naki cloth line ɗin, layi na abaya kenan. Za ki iya gaya mana a wane matsayi wannan layi na abaya naki yake a yanzu?
To alhamdulillah, gaskiya na fara daga gida. Na fara daga ina zane-zane na sketches kenan, in samo yadiddika in shiga kasuwa nan, in samo yadika, kuma duk sanda Allah ya bani iko ko na je Saudiya ko na je Dubai nakan siyo yadiddikan. Sai kuma in zo in zaɓi atamfofi na sai in haɗa. A haka na fara. So a lokacin da kuma na ga demand ɗin ko buƙatan da jama'a suke da shi yana da yawa, so sai na yanke shawaran cewa bari in yi da yawa. Wanda alif 2013 kenan a lokacin na fara. Na yi da yawa, sai na zo kuma na shiga wani fashion show kamar irin nuna dai kaya haka ma jama'a ma market. Eh to a gurin da na yi sai kasance cewa na samu nasarar kasancewa ni kaɗai ce wadda kayana a made in Nigeria, wanda ake yin sa a Nigeria. Abin ya ƙayatar da jama'a. To a lokacin kuma sai kasuwa ta ta ƙara faɗaɗa haka, eh ta ƙara bunƙasa. Daga nan kuma a tafi a tafi haka sai wani shago a Abuja ya fara karɓan kayana ya saida. Sai na ga cewa to ai tunda da kasuwa abun kuma jama'a ya karɓu, yanzu kuma da irin wannan social media da ake da shi, so jama'a suna da buƙatar abin cewa ya kamata in bunƙasa shi. A nan ne haka kin san yanda yanayin kasuwa take, mutane suna underestimating yanda fashion ɗin yake.
Eh, wani zai gani ya raina, bai san amfanin abun ba.
Eh, yarena to amma abu ne wanda yake buƙatar investment hannu, sai kana da capital sosai, yauwa hannun jari sosai wanda za ka iya yin shi.
Hannun jari.
So wannan matsalolin da na ɗan fuskanta a lokacin sai ya zama na cewa ta ina zan yi sourcing, ta ina zan nemo, wanda dama yawanci wanda na fara da shi savings ne wanda nawa da na irin taimako haka na 'yan uwa da abokanan arziki haka, eh na fara da shi.
Tara
To abin da kuma ya ɗan bunƙasa ya ɗan bunƙasa, sai na yanke shawarar cewa to ni ma yanda mutane suke branding ɗin nan haka, ai packaging ɗin shi sosai ki ga dai abu ya fito gwanin ban sha'awa, ni ma sai na fara. A tafi a tafi sai na duka dai a hanyar neman ya zan yi ƙarfafa kamfanina, sai na shiga wata gasa da ake ce ma Tony Elumelu Entrepreneurship Program, wanda ana yin shi ne ana neman kamar matasan 'yan kasuwa ko kuma wanda suke so su fara kasuwanci.
domin a ƙarfafa musu gwiwa don su ci gaba.
A ƙarfafa musu gwiwa, yauwa a ba su dama a nuna musu iya a'a ba za ka yi kasuwanci ne kai tsaye ba. Kana da buƙatan ka yi abu kaza, ka yi abu kaza kafin ka fara shi. Yauwa to sai na yi applying a farkon wannan shekara kenan ta 2015. Allah cikin ikon shi abu ne da aka tsara shi wanda wani mutum da ake cewa Mr. Tony Elumelu shi ya ƙirƙiro abun. Mashahurin mutum ne a nan Nigeria, shine chairman ɗin wani kamfani da ake ce ma Heirs Holdings, kuma shine chairman ɗin UBA, wato United Bank for Africa. Wanda ya ƙirƙira abun, ya ƙirƙiri foundation ɗin tun 2010. A lokacin yana ɗan taimakawa matasa jifa-jifa ne. To amma bana sai ya ce to zai yi empowering ko zai gina ƙananan sana'o'i ko matasa a Afirka mutum 1,000. Da ya ce zai wannan abin sai aka buɗe portal ko aka ba da dama in kana da wata idea wadda kake ganin za ta iya kawo wani abu sabo wanda ba a san shi ba, eh wani ci gaba, eh to ka rubuta shi ka tura musu.
Wani ci gaba
Muka rubuta kusan mu 20,000 don kin ga ƙasashen Afirka gabaki ɗaya an buɗe, kowa yana da ikon ya tura nashi. So muka tura, cikin ikon Allah sai aka yi shortlisting mutum 1,000. To sai kasance sunana ya faɗo ciki. Da na faɗo ciki watan Maris kenan, sai aka fara ba mu horo online ta intanet kenan, ta yanar gizo. Aka ba mu horo na sati 12. A sati 12n nan aka ba mu ilimi na cewa a'a menene kasuwancin, me kike yi, menene sabo wanda wasu ba sa yi wanda ke kike yi, a'a mecece ma kasuwar kanta. Wannan kasuwar da kike so ki shiga da akwai mutanen wanda za su siyi kayanki? Idan da akwai wanda already suke kawo kaya irin su, ke me kike yi wanda is different, wanda ya bambanta, wanda naki zai fita daban.
Kina da kwastomomi
Bayan wannan aka koya mana a'a to kayan in na yi su nawa zan caja wanda zai zama na cewa na samu riba kuma irin kuma still na fidda wannan ina ya zama na cewa dai ba tare da kin samu matsala ba.
farashi ya zamo
Eh, an koya mana yanda zaki branding kayan. Bayan wannan branding, a'a ma'aikatanki ya zaki ɗauke su, wa ya kamata ki ɗauka, business ɗinki ya zaki registering ɗin shi, ya zaki registering ɗin shi, lawyer ne, accountant ne, wata matsaloli zaki fuskanta, yaya zaki solving waɗannan matsalolin, duka an koya mana su.
Aka zo aka koya mana networking. Networking ɗin nan ya zama na hanyoyi da dama wanda zai bunƙasa kasuwancinki. So wannan program na Tony Elumelu gaskiya ya taimaka min matuƙa kan ci gaba da harkokina. Dan bayan nan da muka gama sati 12n nan, sai muka je Tony Elumelu bootcamp kenan. Bootcamp ɗin nan kuma na kwana 2 ne wanda muka yi shi a garin Ota a Ogun State na nan Najeriya. Ga baki ɗayan mu 1,000 nan wanda muka ci duka na Afirka, aka kawo mu aka tattara mu a guri ɗaya. Aka tattara mu a guri ɗaya, masana harkar suka zo kuma suka ƙara ba mu darussa, suka mana maganganu akan yadda dai za mu bunƙasa kasuwancinmu. Wanda wannan abu ne wanda shugaban ƙasa kan shi ya ji daɗi tunda ya aiko da goodwill message, mataimakin shugaban ƙasa ya zo, suka ci wannan taro ne wanda makamancin shi kamar za a ce taron African Union, tunda kowace ƙasa ta Afirka tana da wakili a wajen. Kin gane? Aka yi networking. Wani abun ban sha'awa a gurin shine networking opportunities ɗin. Dama ce ta sanayya da aka ba mu. Eh, yawwa, kuma yawwa matasa ne na Afirka aka tara ku, kowa ya zo da idea shi da abun da yake da shi, to ya za ku taimaka wa junanku. Misali kamar ni, kin ga ta dalilin wannan Tony Elumelu Foundation ɗin da muka je camp ɗin, na yi wani fashion show a Lagos a satin nan da ya wuce. Kin ga saboda yanayin satin sallah ne, 'yan uwa da abokanan arziki daga nan ba za su iya zuwa ba. To ta dalilin wannan Tony Elumelu sai na tura wa mutanen da na haɗu da su a gurin. Na ce musu, a to ai zan yi participating a wani abu. Ya gashi ina gayyatan ku, zaki mamaki mutanen da suka zo gurin.
Sabida wannan networking ɗin ya taimaka miki wurin gayyatar mutane da yawa.
Saboda yawwa kin ga yawwa ya taimaka min. Eh, banda bani ilimin yadda zan tafi da kasuwanci na, ya bani networking opportunities, ya bani dama. Wanda kin ga banda jarin da za su kasa tallafa min, banda ilimin da suka zo suka ba da, kin ga ya faɗaɗa min. Wanda a taƙaice kin ga bayan wannan bootcamp ɗin da na dawo, sai kuma na zo na shirya, sai na tafi garin Eko. Sai na je, dama na yi registering wani fashion show wanda ake yi na matasan fashion designers masu yin kayayyaki haka. Wanda Allah cikin ikon shi mu 25 muka yi participating, sai kuma za a zaɓi na wa ya fi kowa fasaha. Wanda Allah cikin ikon shi sai na yi winning wannan award ɗin. To dalilin wannan award ɗin da na samu nasara wannan.
Kin samu nasara babba kenan.
To dalilin nasara nan da na samu kuma sai suka ce to cikin kyaututtukan da za a bani zan sake nuna kayana a gurin wani fashion show wanda ake ce mishi Africa Fashion Week.
An baki damar nuna kayayyakinki a gurin kuma fage
Eh, nuna kayana a gurin kenan. Eh, to kin ga wannan na cikin nasarorin da na samu a daga ɗan lokacin da na fara har zuwa yanzu.
har zuwa yanzu. To za ki iya gaya mana ƙalubalen da kika fuskanta a wannan harka taki na ɗinke-ɗinke da kayayyaki, tunda mun san dai ba za a raba nasara da kuma samun ƙalubale ba da kowane.
Haka ne, to ƙalubale kam da akwai su, musamman kin ga ta fuskar matsalolina dai ba su bambanta ba da yawanci wanda ƙananan ko wanda suka fara kasuwanci daga farko-farko suke fuskanta. Kin ga ta harkar capital, that is yawwa hannun jari, yawwa ta hanyar kuma irin raw materials ɗin kayan da kake buƙata in za ka yi aikin.
Hannun jarin ki kenan da za ki fara?
Yanzu kin ga kamar ni yaduddukan, eh, yawwa ina amfani da, tunda kin ga na ce ne ni abin da nake so in yi, ina so in yi abaya ne, amma abayar zan ringa saka atamfa a cikinta.
Yaduddukan kenan, tunda ɗinkawa za ka yi sai ka samu yadi.
To yadin abayan yakan ɗan mun wahala. Sai ki ga wanda zan samu a kasuwanninmu ba zai zama yana da ingancin irin wanda ya kamata kasuwar da nake targeting ba. So wannan ma kin ga ƙalubale ne a wajena. Banda haka kuma matsalar wuta ita ma wata aba ce kin ga wadda cewa constantly muna needing ya zamana muna da wuta wajen sarrafa injinan mu da wasu abubuwa.
Wutar lantarki.
Sannan kuma issue ɗin market ɗin. Saboda yanayin abubuwan da za ka yi spending kafin ka fitar da kayan, sai ya zamana cewa lokacin da kika gama kayan za su yi tsada. In kika haɗa komi da komi sai ki gama na mutane na cewa ai kayan na da tsada, kayan na da tsada. Ba za a yi la'akari da abubuwan da ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Eh, abin yadda aka yi kika yi samu wa'innan kayayyakin ba? Eh,
Wannan ma kin ga ƙalubale ne wanda har yanzu muna fuskantar shi. Sai kuma issue ɗin imitation.
ana kwaikwayo.
Eh, ana kwaikwayo. Za ki daddage ke ki ƙirƙira abu ki gama, sai ki ga mutane sun ɗauka, wasu su kai Dubai a musu, sai ki ga kuma an zo ana sai da shi a price ɗin da wanda ke abin da kika caja saboda a nan kika yi.
Sai a samu cewa nasu ya fi naki araha, kuma a garin haka an ɗan rage miki kasuwan kenan.
Ƙwarai, ƙwarai, wannan shi ma wani ƙalubale ne wanda nake fuskanta a yanzu.
To, masha Allah, kin faɗa mana abubuwa da dama da muke son matasa za su yi koyi da shi. So sabida haka za ki iya ɗan gaya mana burinki kamar a ce nan da shekaru 5 haka?
Ina kike so ki ga kanki?
To alhamdulillah, nan da shekara 5 ina so Afrique Abaya ya zama me ake cewa, ya gama ko ina da ko ina a turanci wanda ake cewa gama duniya, yanda gidan kowa da akwai ko yanda ya zama na cewa ya zama household name, yanda cewa zan ci gaba da tunda dama burina na shine cewa in wayar da kan jama'a, musamman 'yan matanmu, na cewa za ki iya gayu ba tare da kin buɗe jikinki ba. Za ki iya gayu ba tare da kin sa matsatsin kaya ba. So abinda a turance nake cewa modesty with style. Za ki iya fitowa tsaf-tsaf da ke tare da cewa ko ina a jikinki a rufe yake. So wannan abun shi ma ina so nan da shekara 5 ya zama na cewa in ana maganan shiga ta mutunci, to Afrique Abaya ya zama na cewa yana cikin layin kayan da za a ce Afrique Abaya ya taimaka wajen canza yanayin yadda matasanmu musamman suke shiga. Eh, wannan ma yana ɗaya daga cikin burina insha Allah.
To daga ƙarshe, menene shawararki ga matasa da kuma al'umma gabaki ɗaya?
To shawara ta ga matasa da farko shine gaskiya ya kamata yanayin tunanin matasanmu ya canza daga cewa gwamnati za ta ba da aiki. Eh, gwamnati haƙƙinta ne ta samar wa matasa aikin yi, to amma in aka duba yanayin yadda makarantunmu a kowace shekara suke fito da ɗalibai wanda suka yi graduating, gwamnati ba za ta iya kwasar duka ba. Saboda haka ya danganta, ya dogara ga matasanmu su yi tunanin me zan yi a'a in ciyar da kaina gaba, su taimaki kansu da kansu ba sai sun jira sai gwamnati ba.
Don su taimaki kansu, ba wai su tsaya suna dogon.
Saboda haka kowa yana da fasahar da Allah ya bashi, kowa yana da baiwar da Allah ya bashi. Matasanmu ya kamata su farga, su farka, su ga cewa a to ni me zan iya yi wanda zai taimaki kaina ba sai na jira gwamnati ba. Idan mutum ya yi wannan abin, zai ga cewa to da ƙofofi wanda in ka bi su sannu a hankali za ka iya targeting ka reaching goals ɗinka. Kuma matasanmu su guji wannan aƙidar ta wadda Malam Bature ke cewa get rich quick syndrome. Wato da ka ɗan fara kasuwanci so kake kaga ka yi kuɗi. Abun ba haka ba ne ba. Sannu a hankali za ka cimma burinka in ka bi komi sannu a hankali. Sannan kira ɗaya da nake so in matasanmu shine musamman a nan arewa gaskiya muna baya, saboda wannan abun da na je na Tony Elumelu nan ya buɗar min da wannan ɗina, ya wayar min da kai da na fuskanci cewa gaskiya a baya muke, kuma da kwai opportunities, da kwai damammaki da yawa wanda aka buɗe su wanda cewa za ka iya matasanmu suka bi zai zama na cewa sun ci ma burukansu. To amma saboda irin matasanmu we are kind of reluctant, ba mu so irin abin da zai wahalar da mu, sai kiga ko application ɗin yana da wahala ko wani abu. To kiran da zan yi da su gaskiya mu farga, musamman wannan abu na Tony Elumelu nan yana da amfani matuƙa, saboda ba wai jarin kawai za a baki ba, a'a, za a nuna maka makamar yanda komi za ka yi shi daki daki, ta yanda in kin fara business ɗin ba za ki samu problem ba. Kiran da zan yi matasanmu, idan wata dama ta zo kamar irin wannan ta Tony Elumelu, su fito kwansu da kwarkwata su applying. Don wani abun kunya, don ni abun kunya ne zan ce, cikin kusan mutum 1,000 nan da Afirka gaba ɗaya aka zaɓa, 400 da wani abu daga Najeriya suke. Amma abun mamaki a arewan mu, arewa nan Northwest, ba mu kai mu 50 'yan arewa ba. Jihar Kano businesses Hausawa mutum ƙwara uku ne. A Katsina ni kaɗai ce daga jihar Katsina. Businesses kuma da suke a Katsina mutum ƙwara biyu ne. Kin ga wannan ba abu ne ba, Jigawa ma mutum biyu ne. Saboda haka kin ga kuma suna so bari in sun zo su ba mata. Saboda kiran da zan yi matasan mu su yanzu ga wannan harkar social media nan, internet ɗin nan is available, mutane su ringa dubawa da sun ga irin wannan abu. Ina kira ga matasan mu su applying, kada su tsorata. Wannan abu ba ƙabilanci ciki, ba addini ciki, in dai kai ɗan Najeriya ne aka ba ma ɗan Afirka bare ɗan Najeriya. Kiran da zan yi da su, su buɗe kunnuwansu, wannan internet ɗin su using ɗin shi ta hanyar da zai amfanar da su, ba ta hanyar ko kalle-kalle abubuwan da ba zai ƙare su komi ba. Yanda mutanen sauran gurare suke yi amfanar da su, mutanenmu ya kamata su yi amfani da shi in a positive way inda zai kawo ci gaba a gare su. Kiran da zan yi da su, wannan Tony Elumelu Foundation ɗin za a yi shi yanzu, daga nan gaba za su yi shekara 9 suna yin shi. Mu ne ajin farko da muka yi. Da an fara, ni da waɗanda muka samu a nan arewa daga wannan ɓangaren, mun yanke shawarar cewa za mu tsara wani program haka wanda za mu ringa wayarwa da matasan mu kai na yadda za su zo su yi applying wannan abun. Kiran da zan yi kuma da musamman mata su fito, su fito, dama ce wadda a gare su za a ba da priority akan mata a wannan shekara. Kiran da zan yi ga matasan mu, don Allah mai amfani da rayuwar mu in a positive way inda za mu taimaki al'umma, mu taimaki kanmu gabaki ɗaya.
So, mun gode ƙwarai da gaske.
Ok, na gode ƙwarai.
Kuma muna fatan cewa matasa sun ji wannan kira da kika musu muhimmiya, musamman ma dai matan da kika faɗa, domin su tashi kwansu da kwarkwatarsu don su nemi na kansu. Mun gode.
Na gode ƙwarai. Thank you very much. Thank you, na gode.
To masu kallon mu, kun ga yadda shirin matasa a 360 na wannan satin ya kasance.
Da fatan an yi nishaɗi kuma masu kallon mu sun gamsu da abubuwan da muka tanada musu.
Kuma na san masu kallon mu da suka yi ta turowa suna son Baffa Dogarai, Baffa Dogarai, Baffa Dogarai, na san sun kalla ko?
Kuma sun ji daɗi, wasu ma na san sun tashi.
Eh, na san wasu sun harraka. Dan na san anan ma mai shiryawa da bada umarnin wannan shirin Da shi da Nomis, kai Nomis ne ban dariya.
A wannan ba a faɗa.
Wallahi da ya faɗa kan tiles ne, kin ga sai ya zo ya hana mutane top 10.
A da mun samu ƙorafi ko da dama.
To
Masu kallon mu, yanda shirin namu kenan ya kasance na wannan mako. Sai mu ce
Ni dai sai a sati na sama ko sati mai zuwa zan ci.
Guduwa za ka sake?
To ai ban sani ba, ina tana ba na ga miki zan je riga ba sallah.
To shi kenan. Sai mu ce a yi sallah lafiya, Allah kuma ya ƙara maimaita mana.
To amin ya rabi.
Lale, lale da kai.
Allah malam, manzan Allah, annabi na, annabi na, annabi na,
Lale Habibu,
annabi na,
sarki Kamalu,
annabi na,
ya baban Batulu,
annabi na,
mai jibiri, kuma mai auliya'u,
annabi na, annabi na,
kuma mai nukaba'u, lale na mai sirril wujudi, lale na mai madawil ilahi.
annabi na, annabi na, Annabi na, annabi na, annabi na,
Ya mai daraja da dukkan alfarma, ya mai daraja da dukkan alfarma, sarkina sai tanka nake duba, sarkina sai tanka nake duba. Ya ramani ka ƙara kiyaye ni, kai mai lamuni ka ƙara azurta ni, dan saidi na Ahmadu Tijjani, na yarda da kai lamarin ka nake duba, na yarda da kai ni lamarin ka nake duba. Allah kai dubin salati mai girma, adadin samuwar abin da muke nema, nan ga masjid wanda muke nema, na yarda da kai lamarin ka nake duba, na yarda da kai ni lamarin ka nake duba. Ya al'azali rabu kare baba, ya al'azali rabu kare baba, dafa in duniya gwanin da na zaba, al'ali harazumi ya baba, na yarda da kai lamarin ka nake duba, na yarda da kai ni lamarin ka nake duba. Ubangiji ina.